Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadu wa alihi wa ashabi wa sallim. Gagarumin karatu mai matuƙar muhimmanci wanda za mu kawo muku a yanzu mai taken ƙin nuna wa alhazai muhimmancin ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama da malaman Wahabiyya Izala suke yi, to alama ce ta ƙiyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan karatu mai matuƙar muhimmanci zai zo muku daga bakin shahararren shehin malamin nan, matashin malamin addinin Musulunci, wato a Sheikh Dr. Shehu Mustapha Mai Jama'a ya gabatar. Duba da yacca malaman Izala suke yi wa alhazai lacca, amma kuma ba sa nuna musu muhimmancin su je ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan ya ba wa shehin malamin mamaki. Amma ku kasance tare da mu don jin wannan karatu tare da tarin hujjoji da shehin malamin ya kawo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، سيدنا مولانا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. A taƙaice sosai, wannan wani ɗan takaitaccen jawabi ne akan abin da ya shafi ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musamman ga wanda Allah ya wa arziki na samun ibada ta aikin hajji. Saboda na ga akwai wani short clip da yake ta trending, wani bawan Allah ya yi bayani akan abubuwa da aka so ga wanda ya ziyarci Madina. A cikin abubuwan baki ɗaya bai ayyana ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma daga cikin bayanan sun nuna kamar ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta da wani maukifi a cikin manasik da ake so ga ainihin wanda ya ziyarci Madina. Lallai ziyartar kabarin manzon Allah ba ta cikin manasikul hajj, amma tana da darajar da ta ɗara manasikul hajj, saboda duk wanda ya ziyarci, wanda ya ibada ta aikin hajji ya ƙi ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dafi idan yana ganin annabi ba shi da cancanta ya ziyarce shi, wannan aikinsa bai karɓu ba a wurin Allah subhanahu wataala. Da shi da wanda ya yi yawo na siyaha, yawo na ganin gari, ba su da bambanci. Wataƙila ma wancan ya fi shi, saboda shi a ransa bai ji wani abu na raini ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To a gurguje, ba raddi zan yi ga wani ba, ba kuma ainihin zan yi magana ne ta hujumi ga wata ɗa'ifa ba. Wannan abu ne da nake ganin nukuɗa ce masiriya, shine fasila tsakaninmu da duk wanda muke faɗa da shi. Bi imkani ka yi duk abin da za ka yi na raddi ko kuma suka ga ɓangarori na sufaye ko kuma da irin wani suna kaso, wannan za ka iya fahimtan ka ne. Amma wannan nukuɗan abin da ya shafi janabin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to ina ganin guni da babu ainihin muhadana ya zama nan an kau da kai. Ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ibada ce mai girma, abu ne da yake sunna ce babba da musulmai suka yi ijma'i a kai. Ba a taɓa samun wanda cikin malaman musulmai wanda ya fito ya ce ya kore ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma ce ziyartar kabarinsa ba, sai bayan karni na shida da aka samu malamin nan mai yawan ya musa hazo wanda ya shuhura da Shehul Islam Ibn Taymiyyah. Kafin shi ba za ka iya ɗauko wani nassi na wani magabaci da ya ce ziyartar manzon Allah babu kyau ba, wanda kuma shi ma Shehul Islam Ibn Taymiyyah da ya ainihin kawo magana a kai, wato ya yi maganganu masu muni waɗanda har waɗanda suke masa insafi, waɗanda suke mabiyansa a mazhaba na ilimi na fahimta, duka sun yi raddi akan wannan, sun yi watsi da maganarsa, kuma sun ga cewa bai dace da daidai ba. Ziyartar manzon Allah ibada ce mai ƙarfi mai girma, kuma duk wanda ya je Madina abin da yake na farko shine ziyartar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da mutum zai ziyarta, ko masallaci ko wani mashahid ko wani guri na tarihi, Yana bin ziyartar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Tsallake ziyartar manzon Allah yana nufin mutum yayi aikin kawai, mutum ya zama bai rabauta ba. Malamai sun yi magana na musulunci tuntuni, tun ma ba a yi magana akan cewa ba a yi ba, akan cewa ziyartar nan ijma'i ne. Yanzu na faɗi cewa sai bayan ƙarni na shida, bayan bayyana Ibn Taymiyyah, sannan aka fara jin sautin da yake cewa ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba daidai ba ne. Malamai kamar su Nawawi a cikin littafinsa Al-Azkar ya yi fasali guda, fasalun fi ziyarati kabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan shi duk na farko farkon nan za mu ga irin su ainihin Alqadi da Ashafa ya yi magana akan cewa ziyarar manzon Allah sunna ce muraggabun fiha, ana kwadaitar da mutane akai. To ba magana zan akai ba, tambihi zan akan kuskuren wanda ya yi magana akan abubuwan da za a yi na ziyartar na ziyarori a Madina, amma bai faɗi ziyarar manzon Allah ba. Kusa kuma jan hankali ga alhazai, duk wanda ya je aikin hajji ya je Madinan manzon Allah, to ya ɗauka abu da ya fi komai ƙarfi shine ya fuskanci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi da niyyar ziyarar kabari, sannan ya zamana ya ziyarci masallacin Annabi a mataki na biyu. Ziyarar masallacin Annabi ya zamana ita ce tabi'a ga ziyarar ainihin kabarin manzon Allah, ba wai kabarin manzon Allah za a raba a ziyartar ba. Abin da ke cikin wannan matsala na haɗari shine wanda suke ainihin kuskurantarwa ko kuma suke cewa ka a ziyarar manzon Allah, ko sun sani ko ba su sani ba, suna gina mutane ne akan kin manzon Allah. Wannan gaba ce da take ainihin da nauyi da kuma ainihin wahalar a jefa ta ga mutum. To amma tasarrufin mutum zai iya haifar da ai masa irin wannan fassara, wadda kuma kafin ya fita daga ciki ainihin aiki ne mai wahala. Ka halatta a yi ziyara ta kabarbara, ka halatta a ziyarci masallaci wanda zuwan manzon Allah masallacin nan ya samu daraja, ka halatta a ziyarci mashahid guraren da aka yi Uhud da kabarbaran sahabban Uhud, ka halatta a ziyarci Baqi'a wanda dukkaninsu darajar su taba ne ga darajar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita babu ita ma a lissafi. Wa bitali haka na ganin kuskure ne. Daga cikin irin miyagun maganganu wanda Ibn Taymiyyah ya asala akan wannan mas'alar, wanda ina faɗa ne ba da niyyar khadash ba, ba da niyyar batanci ba, sai dai idan mai ji ne ya fahimci haka. Ina faɗa ne saboda na faɗa ta'asilin mas'alar ta ina ta faru, saboda mas'alar nan tun daga juzur ɗinta mu nuna ba daidai bace ba. Ibn Taymiyyah yayi manya-manyan kurakurai a wannan gaba, wanda wannan yasa har wanda suke ganin girmansa suka kau da kai, suka ce wannan matsala ce mummuna da Ibn Taymiyyah ya samu kai akai, kuma ya jefa mutane a ciki gagaruman matsala da za ta iya halaka musu addini ba tare da sun sani ba. Wanda kuma kamar yadda na ce, za a iya jifanka da cewa kai mai raina manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kai mai jin kiyayya ne da rashin darajanta manzon Allah akan wannan gaba. Ibn Taymiyyah ya halasta a wasu guraren, ya nakalto daga malamai cewa mutum idan ya yi tafiya, tafiyar da yake ta saban Allah ce, tafiya ce ta laifi, mutum yana da dama da zai iya yin kasaru saboda Allah ya halasta mai yayi kasaru a kowace irin tafiya. Amma a gefe ɗaya kuma Ibn Taymiyyah yake cewa wanda ya yi tafiya, ya ƙirƙiri tafiyan nan saboda ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan tafiya ce ta saban Allah. Wasu malaman ma sun haramta mai kasaru. To dan Allah da dukkanin insafi, ta yaya zan iya ɗora wannan a sikeli? Ta yaya zan fahimci wanda ya tashi ya yi tafiya, tafiyar saban Allah kowace iri, baki ɗaya da kuma yake maganar nan, an halasta masa zai iya yin kasaru saboda Allah ya bashi damar ya kasaru a kowace iri tafiya. Amma wanda ya tashi ya ƙirƙiri tafiya saboda ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ƙasar ya haramta a gare shi saboda tafiyarsa ta saban Allah ce. Ta yaya zan iya ɗaukan wannan a wani ma'auni ba ma'aunin ƙiyayya da raini ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ko da kuma ya faɗa ba haka ya nufa ba? Wannan shine natijar zancen shi. A cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah ya hakaito maganganun malamai akan kasarun nan. Misali, yana faɗin cewa yin kasaru a tafiyar saban Allah ma huwa qaul Ibn Hazm wa ghairihi wa Abu Hanifa wa Ibn Hazm wa ghairihima yujibuna al-qasra fi kulli safarin. Waɗannan malamai kamar Ibn Hazm, kamar Abu Hanifa, in ji Ibn Taymiyyah, sun wajabta mutum yayi kasaru. A duba fa, sun wajabta, ba wai sun ainihin ibaha ba. Wajibi ne a gunsu yin ƙasar fi kulli safarin wa in kana muharrama, ko tafiya haramun ce dole kai kasaru.
Kama yujibul jami' at-tayammum idza udima al-ma' fi safar al-muharram, kamar yadda daman dukan malamai sun hajaba, sun wajabta zaka yi taimama in ka rasa ruwa ko tafiya haramun ci. Sai ya ce wa Ibn Aqil rajjaha fi ba'd al-mawadi al-qasr wal fitra fi safar al-muharram. Ibn Aqil a wasu guraren na karatu ya nuna tarjihin mutum zai yi kasaru, zai aje azumi a tafiyar da yake ta haram. Wal hujjatu ma'a man ja'ala al-qasr wal fitra mashru'an fi jinsi safar. Yace amma wanda suka ce yin kasaru da shan azumi abu ne da aka shar'anta shi a kowace iriyar tafiya, wannan su ne suke da hujja. Yace me yasa? Wa hadha al-qawlu huwa al-qawlu sahih. Me yasa na ciro wannan maganar? Kun ji da kyau fa, yana ganin malamai sun wajabta wasu daga ciki kayi kasaru a tafiya ko ta haram, wasu sun ce rahusa ne. Gashi da lafazinsa a cikin Majmu'ul Fatawa. To amma tsaya ka ji a gurin da yake tafiyan nan taka ta ziyara annabi ce me ya ce a nan a cikin dai nafsul Majmu'ul Fatawa, mujalladin sa na 4, shafi na 333, malam sai ke cewa bal nafsu safari li ziyarati qabrin min al-quburi, qabru nabiyyin aw ghairihi, manhiyun anhu inda jamhuril ulama. Mutum kawai ya kirkiri tafiya zai ziyarci kowane irin kabari ne. Nan yana jin nauyi ce li ziyarati kabri nabi ne, amma shi yake nufi saboda faɗin duk akai tun daga farkon magana in ka to akan kabarin annabi ke magana. Sai ce to mutum yayi tafiya ziyarar kabari haramun ne, an hana shi. Ko ma bai ce na annabin ya assala suna annabi, amma ce li ziyarati qabr min al-quburi qabru nabiyyin, kowane annabi ne. Yace an hana wannan tafiya, hatta innahum la yujawizuna qasr as-salati fihi. Kai malamai ba su halatta kai ƙasar ba a tafiyar ziyarar kabarin annabi, bina'an ala annahu safaru ma'asiya. Wannan lafazin Ibn Taymiya ne a Majmu'ul Fatawa. Ziyarar kabarin annabi safaru ma'asiya ne, saban Allah kai, ba kamar da maka yi kasaru. A lokaci da ya faga shi a can yana cewa wasu sun wajabta yin kasaru a tafiya haram. To aikata haram kowane iri yafi girma, haramcinsa yafi sauƙi daga na ziyarar kabarin annabi a fata wannan da Ibn Taymiya bayar. Ta yaya zaka ɗauki wannan ka ɗora shi a ma'aunin da ba zai koyar da mutum ya ji raina janabin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Ko da malamin ba haka ya nufa ba, maganar shi shine natijar da za ta bayar. Saboda haka lallai alhazai su kiyaya irin wannan karatuka da ake gaya musu, wai ka je ka ziyarci masallaci, ba fa sunan annabi ba magana ziyara annabi, ka je ka ziyarci masallaci, ka ziyarci Uhudu, ka ziyarci Baqi'a, da wani tarkacen banza da wofi. Duk abin da aka faɗa in dai an ɗora shi ne akan cancanta, an sa annabi sallallahu alaihi wasallam akan babu shi ma, to tarkacen banza da wofi ne, saboda ya samu darajar ne da cancantar dalilin rabar annabi, amma kuma ka aje annabi. Wannan halaka ne da kuma zai haifar maka da dole mu ce tsakaninka da annabi akwai ciwon ki, ko da kai ba haka ke nufi ba, wanda kuma ni ban ma ga ta yadda ba zan fahimci hakan ba. To a taƙaice, ba yadda ce ba karatu zan ba, ina so na ɗauko matsalar ne daga jizirinta dan na faɗi kuskuren da yake ciki, ba kuma da harshe na ba da yadda malamai suka faɗa. A cikin malamai akwai wanda suka kalli matsalar duka suka yi mata magana takaitacciya, wadda kuma iya magana su zan hakaito. Misali, Alhafiz Ibn Hajar rahimahullah a cikin littafin Fathul Bari, sharhi Sahihul Imam al-Bukhari, kitabu Fadl Salati fi Masjid Makka wal Madina, ya kawo menene mu'tamad din Ibn Taymiyyah ma da ya asala wannan matsalar, shine hadisin na la tushaddu rihalu illa ila salasati masajid. To Ibn Hajar yayi dogon magana akai. To a ciki sai ya hakaito cewa wannan hadisin na la tushaddu rihal, a lokacin wani abu ya faru, Karmani ya faɗi cewa matsala ta faru mai tsawo, sai ya lakha sai ta yi wal hasil annahum alzamu Ibn Taymiyyah bi tahrim shadd ar-rahl ila ziyarati qabr sayyidina Rasulillah. Sun lizimta wa Ibn Taymiyyah cewa ya haramta mutum ya yi shaddun rahal, mutum ya ainihin kulla sirdi ya shirya tafiya ta ziyara kabarin manzon Allah. Ya ce wa an karna surata zalik. Ibn Hajar ya ce amma wannan abu ne da ba za mu yarda da shi ba, mun musaita wannan. Yace wa hiya min absha'il masail al-manqula an Ibn Taymiyyah. Wannan tana daga mas'aloli mafiya muni da aka hakaito su daga Ibn Taymiyyah. Wa min jumlati mastadalla bihi ala daf'i madda'ahu ghayruhu min al-ijma'. Daga cikin abin da Ibn Taymiyyah ya kafa hujja da shi wajen tunkuɗe hujjar da malamai suka kafa akan cewa ziyarar manzon Allah an yi ijma'i. Kaji fa, an yi ijma'i, babu wanda ya fita daga cikin malamai mu'tabarai kafin zuwan Ibn Taymiyyah. To daga hujjojin da ya dogara da su a ciki shine alama shuru'ati Daf'u madda ghayru min al-ijma'i ala mashru'iyyati ziyarati qabrin nabi ma naqala an Malik. Ya hakaito wani haka wata magana daga Imam Malik bisa kuskure, annahu kariha an yuqala zurtu qabran nabi, cewa Imam Malik ya karhanta mutum ya ce na ziyarci kabarin manzon Allah. Wannan yana cikin hujjojin Ibn Taymiyyah. Sai Ibn Hajar ce amma wa qad ajaba anhu al-muhaqqiquna min ashabihi, masana wanda suka san haƙiƙanin me Imam Malik ke nufi daga cikin sahabban Imam Malik ai sun ba da amsa, sun ce annahu kariha lafza adaban la asla, cewa Imam Malik lafazin yake ki, saboda lafazin cewa na ziyarci kabari, saboda a lafazin ziyara kamar yadda alƙazi ya faɗa a shafa, lafazin yana hakaito ma'ana cewa wanda ya yi ziyara ya fi wanda ya ziyarta ɗin daraja a asalin lafazin. Shi ko wanda ya ziyarci annabi bai ma kai hanyar da daraja annabi ya balle ya kamo balle a ce ya fi annabi. Saboda sai ya ki lafazin saboda kada mutum ya ce na ziyarci annabi a yi tunanin waccan ma'anar ta cewa shi fa wanda ya ziyara ya fi wanda ya ziyarta ɗin. To lafazin yake ki kawai, amma ba asalin la asalin ziyara ba ita ziyara ɗin ba. Sai Ibn Hajar ya gaba ce fa innaha min afdalil a'mal, ziyartar kabarin manzon Allah tana daga mafifita a cikin ayyuka, in ma ba ta fa komai ba. Wa ajallil qurbat, mafi girman abubuwan kusatar Allah, almuwassila ila ziljala, da suke kai mutum ga Allah. Wa anna mashru'iyyataha, kasancewar ziyartar kabarin annabi an shar'anta, ana so mutum yayi, shari'a ta ce yayi, ana buƙatar ka da kai. Yace mahalla ijma', malamai duk sun gama akan haka, bila niza, babu wanda ya ware, duk an gama akan wannan. To Ibn Hajar wannan a taƙaice ya hakaito maganar da aka yi da Ibn Taymiyyah da sabanin da aka samu da sauransu ne wannan bayanin. Kuma shi hadisin na la tushaddu rihal din a babin in mutum ya bi, tunda shine asalin hujjar Ibn Taymiyyah din, ya ba da amsa cewa wannan hadisi na la tushaddu rihalu illa ila salasil masajid, malamai sun ba da amsoshi sun kai guda huɗu, ba yana nufin kwata ba shi da alaka da ziyartar kabarin annabi. Wasu sun ɗauke shi sun hassasa umumin nasa da cewa mustasna minhu din, wato wasu hadisan sun faɗi me ake nufi, kamar hadisin la yanbaghi lil madiyyi an tu'mala ila masjidin illa ila salasati masajid, cewa bai halatta ainihin taguwa a shirya ta abin hawa a shirya ta hawa a tafiya ila masjidin a zuwa wani masallaci ba sai dai ɗayan guda uku nan. Wannan ya kasa cewa ashe hadisin yana nufin ba a ɗaura siddi a niyyar tafiya zuwa wani masallaci, shi ma niyyar tafiyar li qasdi salati fi, mutum yayi niyyar zai je wani masallaci saboda yayi sallah yana ganin yana da ƙarin lada na musamman, babu halatta a nan sai a masallaci uku. Amma kana da daman ma da zaka ce ina sha'awar zan je masallacin nan da aka gina na kaza mai daraja na gaya yake, ina sha'awar zan ziyarce shi, amma ka yi niyyar zuwa wani masallaci da niyyar sallah da lada na musamman bai halatta ba sai a masallaci uku nan. Saboda haka a tawilin farko wato ana nufin ziyarar masallaci daga masallatai da niyyar sallah. Ya kawo wace wasu sun fassara cewa la tushaddu rihalun yana nufin wato bakanci, mutum ba zai yi bakanci akan zai sallah a wani masallaci ba kuma ya cika. Wato saboda haka nan yana nufin alwafa'u bin nazar ne, mutum ne ya bakance har ya kawo hadisi cewa wani ya gaya manzon Allah, ya Rasulullahi ne wa Allah bakance idan yayi min kaza zan je masallacin Qudus ne sallah na gode wa Allah. Manzon Allah ya ce mai salli ha huna, kai ana, saboda daman ana zuwa su ne saboda darajar sallah a cikin su da karin lada, to a wannan masallatan ana samu, saboda ka bakance ake nufi. Wasu kuma ya faɗi fuskoki kamar guda huɗu zuwa biyar da malamai suka faɗa akan ma'anar la tushaddu rihal, amma a ciki babu inda yake mustasna minhum ya zama na mustasna ne ami da siga ta umumi, wato da ya shimulun komai, ba wai ana fil la tushaddu rihalu ila ayyi makanin min al-amkinati, ba inda zaka je bai halatta ko ina ka shirya tafiya ka je ziyartar wani guri ba kwata-kwata sai in masallatai ukun nan ne. Saboda wannan duk wanda ya faɗa ma ya san wato da urfi da shari'ar da hankali duk ba su goyi bayansa ba, saboda ana yin tafiya ta neman ilimi, ana yin tafiya ta ziyarar yan uwa, ana yin tafiya ta ibadu, ana yin tafiya kowace iri da sunan addinin kuma a shirya siddi a je a yi wannan tafiya. Saboda haka la tushaddu rihalu nan yana nufin ila masjidin li qasdi salati fihi, kamar yadda malamai suka khassasa, wanda Ibnu Hajar in mutum ya bi wannan kitabu fadl salati fi masjid Makka wal Madina zai ga haka. Sannan kafin ma Ibnu Hajar da wannan takhsisin, shi kansa al-Imam al-Bukhari babin da ya kawo hadisin la tushaddu rihal ya kawo ne a kitabu fadl salati fi masjid Makka wal Madina. Wato wannan tarjama ya zama da tarjama ce kenan mufassira. Hadisin da ya kawo Yana yin ishara ne kawai akan fadlus salati fi masjidi Makka. Wato hadisin yana nufin wata falala da ake samu a sallah a masallacin Makka na Ka'aba da masallacin manzon Allah. Saboda haka kenan la tushaddu rihalu yana nufin ba a shirya tafiya a je wani masallaci da za a samu falalar sallah sai masallacin Annabi ko na Makka ko na ainihin ko na Qudus. Amma ba yana nufin ba a ziyartar manzon Allah ba. Kuma sannan a gurguje, wannan maganar abin da take haifarwa abu ne na ƙarshe na nuna raini ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da nuna manzo sallallahu alaihi wasallama ma an ajiye shi a gefe, ba shi da amfani. Yanzu misali, in muka ɗauka ma la tushaddu rihal a fassarar da suke tafiya akai cewa ba a ziyartar kowane masallaci sai na annabi, ba za ka ziyarci manzon Allah ba sai masallaci. To kaga wannan fa ya nuna da suke koda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yawa fati ba shi da cancanta ziyara a gun sahabbai. Dalili, saboda manzon Allah ya yi wa fati ne an binne shi a ɗakin uwar mu'minai Sayyida Aisha, masallacin shi kuma yana gefe daban. Saboda haka a tunaninsu, a wannan fahimtar abin da ta bayar, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai su tashi takanas su zo su ziyarci manzon Allah, gashi a ɗakin Aisha, amma su juya su tafi. Kaga kwata-kwata manzon Allah ba shi da kima ta akalli inda yake, ba za a ziyarce shi ba, ba za a nemi albarkarsa ba, kawai za a zo a kalli ginin masallaci a yi sallah a tafi, ga manzon Allah babu shi. Saboda a lokacin da manzon Allah ya wannan magana, kabarin yana ainihin la tushaddu rihalu, bayan manzon Allah ya fati, kabarinsa ba a masallaci yake ba. Saboda kafin a shigo da kabarin manzon Allah masallaci, sahabban manzon Allah ba a buƙatar su je su ziyarci manzon Allah, ba a buƙatar su gaida manzon Allah, tare da cewa akwai asar daga sahabbai da suka nuna sabanin haka. Kawai sai mutum ya je ya yi sallah a masallacin manzon Allah, ya yi nafila, ya tashi tafi sa, ga manzon Allah yana kwance a kwanci, ba kalli gurin ba. Dan Allah ka ga yanda wani akaliya ne wannan, ba yana koya maka cewa annabi ba shi da girma ba a mai wannan magana. Malamai bayan Ibn Hajar, dukkanin malamai, wannan na faɗi magana da Ibn Hajar ya kawo ne akan ainihin asalin matsalar daga Ibn Taymiyyah. Ibn Hajar a guri da dama ya magana, malamai duka sun taɓa akan ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunna ce daga sunnonin musulmi, mujma'un alaiha, abu ne da aka yi ijma'i. Zan faɗi a taƙaice saboda na faɗi ba matsalar ziyara zan yi duka ba, tambihi zan wa alhazai su yi watsi da dukkan zantuttuka na shirme da ake yi musu akan kasu ziyarci kabarin annabi. Duk wanda yake yin wannan yana haɗa su faɗa da Allah da manzon Allah, kuma zai sa aikin hajjin su ya zamana wanda ya je hawa dutsen dala ya fi su amfani, ya fi hawa arfar su amfani. Saboda in dai za ka yi aikin hajji amma a ranka tare da jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ka tashi, ba za ka waiwaye shi ba, gashi ka zo har garinsa, har inda yake, ya koya maka kayi, amma ba za ka gaishe shi ba, ba za ka ziyarce shi ba. Wallahi wallahi hawa dutsen dala ya fi hawa Arfa kafin Allah, wallahi al'asib. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yana hakaito mana cewa dukkanin mumini tintini kabarin manzon Allah yake hari, shi ne albarkan Madina da masallacin Madina da dukkanin ma'ahidin Madina da dukkanin ainihin asar na Madina, baki ɗayansu sun samu cancanta a kalle su ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi ake fara kalla, su kuma su biyo baya. Ibn Hajar a Fathul Bari, sharhin babun nan na babul al-imanu ya arzu ila al-Madina, sharhin hadisin babun cewa al-imanu ya arzu ila al-Madina kama ta'arzu al-hayyatu ila hujratiha, yake cewa kazalika al-iman intashara fil Madina, ya ce imani haka yi wasu a Madina, wa kullu mu'minin lahu min nafsihi sa'iqun ila al-Madina, dukkanin mumini a ransa akwai shauki da begin ya tafi Madina. Me yasa? Limahabbatihi fin nabi, ba tunaninsa masallaci ko wani kabari ko wani gidan wani sa, soyayyar manzon Allah shine kitansa Madina. Limahabbatihi fin nabi. Ina da shiga cewa fa yashmalu zalika jami' al-azmina, wannan ya tattar da dukkanin zamani. Yace zamanan, ya ce li'annahu fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam litta'allumi min, a zamanin manzon Allah muminai hankalinsu yana tafiya Madina saboda mai litta'allumi minhu, saboda su je gun manzon Allah su koyi ilimi. Wa fi zamanin sahabati wat tabi'ina wa tabi'ihim lil iqtida'i bi hadihim. Bayan manzon Allah kuma a zamanin sahabbai, muminai suna nufar Madina ne saboda su yi koyi da halayen sahabbai. Wa min ba'di zalik, bayan zamanin sahabbai ya kare, tabi'u tabi'ina sun kare, me yake kai mutane Madina? Ibn Hajar ya ce li ziyarati qabri sallallahu alaihi wasallam, ana haram Madina ne ba dan komai ba dan aje a ziyarci kabarin manzon Allah. Wassalati fi masjidihi, in ka ziyarci kabarin manzon Allah to sai masallacin ya ci arzikin mai gidan, sai ka sallar nafila raka'a biyu a masallacin.
Zahabi yana daga cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah wanda suke kaddara Ibn Taymiyyah. Abin da yasa ne magana ta Ibn Hajar na biyo ta Zahabi, saboda kamar yadda faɗa magana ba tawa bace. Haka ito maganar muka yi daga asalinta, kuma mu ji me malamai na kusa da Ibn Taymiyyah suka faɗa, wanda kuma su masu inkarnan sun san waɗannan ba 'yan Tijjaniya bane ba, ba malaman su baye bane, balle su ci kiyayya ce. Haƙƙin manzon Allah ne da wannan nukuda ce, wato an nuqda alfasila, ba zai yiwu a kau da kai a shiru akan ta ba, saboda abin da take haifarwa na zare mutum imani ba tare da ya sani ba. To Zahabi duk da soyayyarsa da Ibn Taymiyyah, amma Zahabi a cikin siyar ɗinsa na 4 shafi 483 ga abin da yake faɗa. Fa wallahi ma, tare da cewa ko wannan biɗa ta Ibn Taymiyyah ta yi tasalluli ta taɓa Zahabi, shi ma ya yadda la tushaddu rihalu hadisin yayi umumin hana ziyarar kabarbara, amma ya ce akan kabarin annabi nan fa ɗaya bai yadda da nan ba. Fa wallahi ma yahsulu al-inzi'aju li muslimin was-siyah wa taqbil al-judran wa kasrat ya ce wallahi haukan da kaga ana a masallacin nan na birgima a ƙasa da taɓa bango da kuka da sumbantar garu duk da kaga ana a masallacin, yace wallahi ba shi ake yi ba. Ana musulmi yana haka ne, baya haka illa huwa muhibbun lillahi wa li rasulihi. Duk wanda yana haka wallahi san manzon Allah ne ke ɗiban sa. Fa hubbuhu al-mi'yar wal fariq baina ahli al-jannati wa ahli an-nar. Yace soyayyen manzon Allah nan fa shine ma'aunin da yake raba 'yan aljanna da 'yan wuta. Fa ziyaratu qabrihi min afdalil qura. Ka gani ba fa ziyaratu masjidi ba, ziyaratu qabri. Saboda ka ziyarta kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min afdalil qurab, yana daga mafi girma mafi darajar dukkanin ibadu na kusantar Allah. Ziyaratu kabari ba, ba ziyarar masallaci ba. Amma kawai dan tsabagen ainihin toshewar basira a rufe ido ka dinga koya mutane wai ku ziyarci masallaci, sunan kabarin annabi ko a harshen ka bai zo ba saboda shi ba kuma bane abun ka. To za ka bi cewa ziyarar kabarin annabi min afdalil qurab wa shaddu ar-rahl ila quburil anbiya'i wal awliya, a daura siddi a tafi ziyara annabawa da waliyai. Yace la in sallamna annahu ghairu ma'zunin fihi, ko mun yadda cewa ba izini a hakan ba. Ka gani na ga muku daman shi ma biɗar Ibn Taymiyyah ta ɗan taɓa shi, amma yace ko da yake ko da mun yadda ba a yi izini a yi ziyarar kabarin annabi da salihan bayi ba, li umumi qawlihi la tushaddu rihal, yace to fashaddu rihali ila nabiyina sallallahu alaihi wasallam mustalzamun. Yace amma kam a janabin kabarin manzon Allah ai anan ɗora siddi dole ne. Wannan shine magana ta mumini wanda ya san waye manzon Allah, mai girman kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai wannan na faɗi su ne a saboda su wanda suke korewa sun san su kuma sunayen su ne musu daɗi in ana faɗan malaman musulunci. Amma kamar yadda na faɗa, abu ne wanda yake daman gamamme, babu wanda ya saba malamai tun kafin su. Na faɗa Nawawi, Allah ya ƙara masa yadda, hijira tana ƙarni na 4, Nawawi ya yi babu ziyaratu qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da yake mutanen sun bi littafin Nawawi din na al-Azkar sun goge unwanin babin sun mai da shi babu ziyaratu masjidi. To amma asali duk wanda ke da littafin na asali ya san babu ziyaratu qabri, ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akai. A cikin malamai na Hanbalawa akwai Ibn Habira al-Hanbali wanda yake yi fati hijira tana 560. Ina da littafi Al-Fiqh ala mazahib al-a'immat al-arba'a, ya hakaito wannan maganar ijma'i. Yake cewa a cikin littafin juz'in sa na 1 shafi na 339, wattafaqu ala istihbabi ziyarati qabri al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun yi ittifaki, sun yi ittifaki. Malamai haka na farko fa ake magana, karni na 5 kafin. Malamai sun yi ittifaki, ba a taba sanin wani wanda ya fito ya ce ba a yin ziyara kabarin annabi. Bayan shi wannan hikayatul ittifaq din ainihin Shaukani ya kawo ta a Nailul Awtar. Shi ma Shaukani baya cikin na salaf na farko kafin Ibn Taymiyyah, amma maganar hikayatul ijma' din, saboda shi ma Shaukani naga su mutane suna kaddara maganarsa. To Shaukani a Nailul Awtar na 5 ɗinsa shafi na 181 ya hakaito wa ziyaratu qabrihi sallallahu alaihi wa sallam min as-sunan al-wajiba. Yace ziyartar kabarin manzon Allah yana daga sunnoni na dole, wajibi ne mutum yayi. Wahtajja man qala bil mashru'iyya, yace wanda ya kafa hujja da cewa an shar'anta an wajabta ziyarar manzon Allah ya kafa hujja bi annahu lam yazal da'abal muslimina alqasidina lil hajj, tunda Allah ya musulmi suke zuwa aikin hajji Al'adar su ce fi jami'il azman ala tabayun diyar wa ikhtilafil mazahib, ko musulman gabas da yamma na Afirka da na ko ina, tare da sabanin fahimtocinsu, to al'adar musulmai ce alwusul ila al-madinatul musharrafa. In dai an je aikin hajji sai an je Madina. Me ake zuwa a yi? Li qasdi ziyaratihi, saboda ziyartar manzon Allah. Wa ya'udduna zalika min afdalil a'mar, kuma suna kidaya wannan yana daga mafifita ayyuka. Walam yunqal anna ahadan ankara zalika alayhim, ya ce ba a taba hakaito cewa wani malami daga malamai ya ce haka ba daidai ba ne. Sai ya ce fa kana ijma'an, saboda haka wannan ijma'i ne. Saboda in zaka bi ainihin hikayatul ijma' akan cewa ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi ijma'i, maganganu ne masu yawan gaske. To a gurguje, kamar yadda na faɗa, ba daman na ɗauko matsalar nan ne zan yi ta baki ɗaya ba, illa tambihi ne ga alhazai. Lallai kada wani Alhaji ya ruɗu da wani malamin turmi da zai ce masa wai ya ziyarci masallacin manzon Allah amma kada ya ziyarci manzon Allah. Wal iyazu billah. Wallahi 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 yana haɗa ka gaba da manzon Allah, kuma yana ƙoƙarin ya maka fawwatan maka da imanin ka, ya halaka ka, ya zama na aikin hajjin ka ya tashi a kawai an tahbata amalukum. Saboda haka abu na farko ga wanda yake ya je ziyara, ya je Madina, abu na farko daga cikin da zai aikata shine ziyartar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da shi Allah ya umarce mu da faɗin Allah subhanahu wataala, walau annahum izzalamu anfusahum ja'u. Mutum ya ɗauka ya zo ne ya ziyarci manzon Allah, ya gode wa manzon Allah addinin musulunci da ya kawo, ya yi addu'a, ya roki Allah subhanahu wataala ya biya mai bukatunsa alfarma kasancewarsa a gaban manzon Allah, kamar yadda Allah ya faɗa, walau annahum izzalamu anfusahum ja'u. Sannan bayan ya ziyarci manzon Allah sai kuma ya zo masallacin manzon Allah ya yi nafila. Wannan shine aqida ta ƙwarai ta musulmai. Idan Allah ya ba mu aran lokaci za mu yi karatu insha Allah akan ziyarar kabarin manzon Allah da hujjojin malamai akai, da kuma ainihin tattauna wannan mas'ala da Ibn Taymiyyah ya isaranta, da kuma rudud da malamai suka yi akai in Allah ya ba mu aran lokaci. Amma an takaitaccen karatu, abin da yake ainihin buƙatar isarwa shine kada Alhaji ya kuskura ya yi kantafi da aikin hajjinsa da imaninsa. Duk wanda ya je Madina ya nufi manzon Allah da ni ya ziyarta kabarin manzon Allah, sannan bayan yayi zai ziyarci masallacin manzon Allah, sannan ya Quba da duk inda yake son zuwa. Amma ziyartar kabarin manzon Allah shine a farko. Gashi nan mun faɗi a taƙaice malamai mai suka ce akai, kuma mun yi raddi da raddin da malamai suka wa wanda ya fara wallazi ta wallahi kibar hudun qadiya shine Ibn Taymiyyah, cewa wannan matsala ce mummuna da Ibn Taymiyyah ya kawo ta kafin shi ba a riga shi ba. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara ganar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ‘yan uwa, a Sheikh Dr. Shehu Mustapha Mai Jama'a kenan aka saurara a yayin da ya gabatar da gagarumin karatu game da muhimmancin ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shehin malamin ya kawo inda ake samun malaman Wahabiya Izala suna yi wa alhazai lakca, amma ba sa suna gaya masu komai, amma ba sa gaya masu muhimmancin ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda abin da ma bai kai ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a yayin da mutane suka je aikin hajji suna gaya masu, amma sun ƙi su gaya masa falala da muhimmancin yin ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji yacce shehin malamin na kawo hujjoji masu ƙarfi da yake nuna muhimmancin mutum in ya je aikin hajji kada ya bar ya dawo gida har sai ya je ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya saka wa Malam Sheikh Dr. Mustapha Mai Jama'a da alkhairi da irin wannan ƙoƙari da yake na nuna wa annan mutane da alhazai muhimmancin yin ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amin. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.